A to, alhamdulillahi, bayan an kammala shari'ar mai keken da ya buge mai mota, yanzu kuma kotu za ta saurari karar mutumin da ya kashe kansa kuma ya gudu.
Mutum ya kashe kansa kuma ya gudu? To, wane ne wanda ya kashe kansa kuma ya gudu?
Gani nan, ni ne ya mai shari'a.
Ye?
Ni ne na kashe kaina kuma na gudu. Duba ne na ga abin da na aikata babban zunubi ne, kuma hakan kamar na keta alfarmar shari'a, na ci amanar constitution. To bai kamata ba. A shirye nake duk hukuncin da kotu za ta yi mun. Na san ba za ta yi don ta ci amana ta ko ta cutar da ni ko ta zalunce ni ba. Zan zama mai biyayya.
To, hukuncin mutumin da ya kashe kansa ya gudu. Wannan kotu ta yanke hukuncin jami'an tsaro su tasa ƙeyarsa su kai shi asibiti. Sai ya yi sati 2 ana cajin ƙwaƙwalwarsa sannan a damana da shi.
Ya mai shari'a, ina da tambaya. Idan shi wannan mutumin kuma bai dawo ba fa, me hukuncinsa?
Shari'a ta ƙare.
To bai dawo ba.